Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians, barkanmu da wannan lokaci. Ina roƙon Allah ta'ala ya mana. Alhamdulillah, masha Allah. Yan uwa, ina matuƙar godiya da addu'o'inku da kiraye-kirayen wayanku akan samun ƙaruwa da na yi na ƴa mace. Ina ƙara baran addu'anku, Allah ya ma rayuwarta albarka, Allah ya hore mana yanda za mu yi, Allah ya shiryatar mana da su, Allah ya ɗora ta akan tafarki na addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Waɗanda suke da juna biyu suke kan hanya, muna roƙon Allah ta'ala ya sauke su lafiya. Na gode matuƙa da addu'o'inku, Allah ya sauke ta lafiya. Yau Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Ina godiya sosai. Ba abin da zan ce ma 'yan uwa sai dai Allah ya saka muku da alkhairi. Wato alhamdulillah, ba komai ba ne yake ƙara birge ni a cikin wannan space ɗin illa tafiya da ake yi na so da ƙauna, na amana, na gaskiya. Wallahi ko ba don komai wannan zumuncin ma ba ƙaramin fa'ida yake da shi ba matuƙar gaske. Wane bai da lafiya a mishi addu'a, wane an mishi rasuwa, wane ya samu ƙaruwa, wane yana neman taimako, wane yana kaza. Duka Allah ka mana, Allah ka ƙara haɗa kawunan mu. Abu na biyu, ina congratulating 'yan uwa da muka yi zaɓe, kuma cikin hukuncin Allah, Allah ya zaɓe su don ba mu muka zaɓa ba, Allah ne. Oga Akawal, congratulation. Ɗangaya, congratulation. AY Usman, congratulation. Wato wannan abu yana da matuƙar fa'ida, abin ya burge ni sosai. Kowanne su ya kira da oga ba zan iya bance haka za ka yi, haka za ka ɗauka ka riƙe. Da dama mutane suna ta so su ga yaushe za a samu haɗin kai, yaushe za a yi kaza, yaushe za a yi kaza. Na sha faɗa ma mutane in lokaci ya yi kamar diren aradi ne. Kuma da yawan lokuta da dama in duka ya yi duka, lokacin da ake curewa a haɗin ma wallahi ba a sani. To yanzu da lokacin ya yi gashi nan, kawai abin da muke fata addu'a, kuma cancanta ne aka zaɓa, ba wani selfish interest ko wani abu ba, a cancanta. Shugabanci abu ne mai nauyin gaske wanda bai taɓa riƙewa ba ne zai ga abu maybe zai ba shi sha'awa ko wani abu da ya danganci irin wannan. My brother, kawai ka musu addu'a. In dai daman kana son su to ka yi musu addu'a saboda jarabawa ce. Allah ya ba su ikon cinye wannan jarabawa. Addu'a za mu yi muku. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba ku ikon cinyewa. Dukkanin abin da zai kawo saɓani, Allah ka kaudar. Ƙasar Hausa, gaskiya kun birge ni, kun yi namijin ƙoƙari, kuma haka ake buƙata. Saboda life is a combat, my brother. You fight all the time for your destiny. And sometimes destiny can never be hidden, brother. Bayan da za a yi abin da Allah ya hukunta a gare ka a ɓoye shi ko a ce zai ɓoye. No, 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 no. Ba haka ba ne. Dukkan abin da Allah ya nufa akan bawansa shi zai tabbata. So yanzu issues ɗin nan da muke ta samun ci gaba na tafiyan abubuwa kamar projects ɗin nan da suke ta wakana. Yanzu ka duba ka gani yanda abin yake tafiya ci. Yanzu ka duba Zahid, ko ka ƙi Allah sai ya baka sha'awa. Saboda mene? Zuciyar da ake so a kai kan gaɓar da zuciya ɗaya ce. Haka in ka dawo ka kalli Safar, haka in ka tafi Saibaki na Oga Akawal ɗin, haka in ka zo kan Afra na sabuwar ƙasa Hausa sabon tarihi, ga wasu da dama suna fitowa, ga Paylight, ga Zax, so ga su nan da yawa. To dole ne in dai muna son mu cimma burinmu, so together, when we unite together, you understand, there is no reason whereby we fall. Ba za mu faɗi ba. But when we get divided, kamar yadda aka raba mu aka datsa tsakaninmu muka rasa gane kanmu. Most of mutanenmu, we are very talent. But amma at the end of the day, menene yake discouraging wannan talent ɗin? Poverty. Menene yake discouraging wannan talent ɗin? Starvation. Menene yake distracting wannan talent ɗin? Shine insecurity. Baka da wani natsuwa. But yanda muke ɗauki ba daɗin nan na yau da gobe, na yau da gobe muke shan wahala, mu jure, mu yi ƙoƙari mu gina future mu with a good advancement. Dama don cewa ka shigo cikin wannan da'irar na tafiyar, Kana da wani abu da za ka iya bayarwa na gudunmawa. Duk yanda za a yi a cikin space ɗin nan, zai yi wahalan gaske a ce baka taɓa taimakon mutum ɗaya ba, ko da gyaran wani abu ne a game da ya shafi Pi, Sidra, waɗannan mining Sinogram ɗin. Zai yi wahala a ce baka taɓa taimaka ma wani ba. Ka san iya ladan da ni'imar da Allah ya saukar a space ɗin. To wannan abin somin taɓi ne. But amma me muke buƙata? Resources. Da yawan mu, in ba mu shiga taitayin mu ba, zai kasance za a je eran da quantum era na web 3 wanda ba mu da kaya a wallet, duk mun siyar mun ci kuɗin. Wallahi da yawan. So how are you going to fight your enemy if you don't have same weapons ɗin da yake da shi? You turn to a slave, saboda wanda ya zo ya cika da yaƙi, me yake mai da kai? Bawa. So target ɗin da aka buga daga nan zuwa 2027 da IMF ta fitar cewa Najeriya za ta shiga sahun miliyoyin 'yan Najeriya za su ƙara faɗawa cikin talauci. Yanzu just of recent wani senator ya sanar cewa administration na Buhari kawai abin da ya ciyo bashi more than $400 billion. Which is in ka je kan Debt Management Agency, in ka kalli asalin stakes of debt ɗin, za ka ga bai kai haka ba. Mujidi. No matter how it takes, the ana bin Najeriya daga lokacin Buhari zuwa yanzu, a yanayin da figures ɗin yake biya, almost 108 ne billion US dollar. So ba ƙasar da za ta zauna a bashi ta ce shi za ta zo ta cimma buƙatunta with a good menene moment. Ba zai yiwu ba. So me muke buƙata ni da kai? Me ya kamata mu kalla? Ya za mu iya gina tafiyarmu? Ya za mu gane abubuwan da suke kusa da mu? Menene gobenmu zai tafiyar? Shine. So ina wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata mu kalla. So ina mana fatan alkhairi. Ina roƙon Allah Ta'ala ya datar da mu. Allah ya rufa mana asiri baki ɗaya. Allah ya tashe mu lafiya. Gobe muna nan da voice ɗinmu wanda za mu sanar, wanda za mu saki da ƙarfin Allah. Allah ya mana jagora. Amin ya hayyu ya qayyum.